Haɗewa da Rasha. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana shirin shiga wani yanayi na tsananin rashi da sauran matsaloli nan gaba kaɗan a duniya. Wata ƙungiyar masana da ƙwararru ta shirya wani taro a Abuja, Najeriya domin shawo kan rarrabuwar kawunar al'umma.
Mun ga abu ya taɓarɓare, Najeriya tana cikin matsaloli da yawa, zaman mu lafiya ya lalace ko ƙabilanci ya yi yawa. Muka ce ya kamata mu kawo mutanen da suka san abin da ya kamata su zo a zauna a tattauna.
A jamhuriyar Nijar kuma, hukumar aikin hajji ta ƙasa ce KOHO aka kai ƙara game da wasu kuɗaɗen maniyyata aikin hajji da ya wuce da ba su samu tafiya ba.
Iya koho da an dawo daga haji za a yi kowa shakalin shi a biya shi mutum 158 ɗin nan. To tun da Allah ya sa su 'yan sauƙi sun je sun kai ƙara sun tafi kotu, dole koho ta dakata ta jira ta ji me za a yi a can kotu, me za a cewa a can kotu.
Farko ga Aisha Sharif Baffa wadda za ta karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Mahukunta a yankunan nan huɗu da Rasha ta mamaye a Ukraine sun sanar da cewa nan ba da jimawa ba za su gudanar da ƙuri'ar raba gardama akan haɗewarsu da Rasha.
Voting will start on Friday and end on Tuesday.
Wakilin BBC ya ce a ranar Juma'a ne za a fara kaɗa ƙuri'ar, sannan a kammala a ranar Talata mai zuwa a yankunan Luhansk da Donetsk da Kherson da kuma Zaporizhia. Sannan kuma Ukraine ta yi watsi da batun ƙuri'ar, inda ta kira ta a matsayin shiririta. Wannan dai na ya nuna irin yadda Moscow ke maza-maza wajen haɗe yankunan su zama a ƙarƙashin ta, a yayin da Ukraine ke ƙara zafafa kai hare-hare don ƙwato yankunan da aka ƙwace mata. Majalisar Wakilan Rasha Duma ta amince da wani ƙudurin doka da ya tanadi hukunci mai tsanani ga waɗansu laifukan da ke da alaƙa da laifukan yaƙi. Hukuncin sun haɗa da hukunci mai tsanani ga sojojin da suka tsere daga rundunar sojin su a lokacin da ake yaƙi ko kuma ake shirin yaƙi, inda za a ɗaure su tsawon shekara 10 ko kuma 15 a gidan yari. Ga waɗanda suka miƙa wuya ga abokan gaba ko kuwa suka yi wawaso, za su fuskanci hukuncin zaman gidan yari. Majalisar ta ɗauki waɗannan matakai ne a yayin da ake yaɗa jitar-jitar da mahukunta ke son kwantar da ita a ƙasar cewa Rasha za ta iya buƙatar 'yan ƙasar su zo, wato 'yan ƙasar su zo su shiga aikin soja saboda yaƙin Ukraine. Majalisar ta kuma amince cewa za a riƙa bawa 'yan ƙasashen waje takardar shaidar zama 'yan ƙasa ba tare da ɓata lokaci ba idan har sun amince su shiga aikin soja. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buɗe wani taron babban zauren majalisar a birnin New York, inda ya bayyana yadda al'amura suka taɓarɓare a duniya, yana mai cewa abin ba daɗi. Antonio Guterres ya bayyana cewa ana fuskantar tsadar rayuwa da sauyin yanayi da kuma samun rabuwar kai a tsakanin ƙasashe. Daga nan ya buƙaci ƙasashe masu arziki da su sanya haraji akan kamfanonin da ke samar da gurɓataccen mai. Yana mai cewa za a iya amfani da kuɗin wajen taimakawa ƙasashen da matsalar sauyin yanayi ya shafa da kuma ƙasashen da mutanen suke faɗi tashin samun abinci da makamashi. To labaran duniya na zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Mazaunan kudancin Afghanistan sun ce dakarun Taliban sun harbe wasu mata biyu bayan sun yi bincike a gidansu da ke lardin Helmand. Mai magana da yawan ƙungiyar masu tsauran ra'ayin kishin Islamar ya ce an kashe matan ne bisa kuskure. A raunata wasu mutum shida a lamarin da ya afku a ranar Lahadi a birnin Lashkar Gah. Kungiyar ta Taliban dai ta ce tana gudanar da bincike a kan lamarin. Rahotanni sun ce uwan waɗanda aka kashe sun gudanar da zanga-zanga a wajen gidan gwamnatin Taliban ɗin. Kungiyar dai na gudanar da binciken gida-gida don ƙwace haramtattun makamai. Ana ci gaba da gudanar da zanga-zanga a Iran kan mutuwar wata mata da ke tsare a hannun hukumomi.
Women are very much at the
Wakiliyar BBC kenan ke cewa mata ne akan gaba wajen zanga-zangar, inda suka haɗu a birane da dama na ƙasar. Matashiyar mai kimanin shekara 22 da haihuwa ta mutu ne a wajen 'yan sanda bayan sun kama ta saboda zargin ta karya doka ta hanyar ƙin rufe kanta da ɗan kwali. Mai magana da yawun majalisar dokokin ƙasar Muhammad Bakir Kalibaf ya ce ya kamata kwamitin majalisar mai kula da harkokin cikin gida ya gudanar da bincike akan hanyoyin da 'yan sandan Hisban suka yi amfani da su domin kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Kazalika wakilin jagoran musulunci na Iran Ayatollah Khamenei ya ziyarci gidan su Mahsa Amini a Kurdistan, inda ya shaida wa iyalanta cewa za a ɗauki mataki akan duk wani abu da ya shafi take haƙƙin bil'adama. Jami'an Iran sun Tabbatar da cewa mutum uku sun rasa ransu a yayin zanga-zangar da ake yi tun bayan mutuwar matashiyar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Aisha Sharif Baffa kenan da labaran duniyar. To, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, yayin da ake gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a New York, Sakatare Janar na Majalisar Antonio Guterres ya gargaɗin cewa sanyin hunturu na bana zai zo ne cikin wani yanayi na matuƙar rashi ga jama'a. Manyan abubuwan da za su damu jama'a sun haɗa da rashin kwanciyar hankali da kuma yunwa, inda ƙungiyoyin agaji ke kira ga ƙasashe masu arziki da su kawo ƙarshen abin da suka bayyana a matsayin ja'ibar yunwa da ke ƙara addabar al'ummar duniya. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Yayin da yake jawabi a taron Majalisar Ɗinkin Duniyar, Mr. Guterres ya yi nuni da mummunan yanayi tare da yin kira da shugabannin ƙasashen duniya da su ɗauki matakai game da tarin matsalolin da suka addabi duniya.
We need action across the board. Let's have no illusions. We are in rough seas.
Muna buƙatar ganin ɗaukar matakai a faɗin duniya, kada mu yaudari kanmu. Muna cikin yanayi mai cike da sarƙaƙiya. Matsalolin da suka addabi duniya, kamar misali yadda tsadar rayuwa ke ƙaruwa, rashin yarda na ƙaruwa, da rashin daidaito a tsakanin al'umma da ke ƙaruwa, ga kuma duniya na ƙara zafafa. Mutane na fama da ukuba daga manyan matsaloli na barazana ga rayuwa.
With the most vulnerable suffering the most.
Mr. Guterres ya kuma ce muna da rawar da ya kamata mu taka a yayin da yake shaidawa shugabannin ƙasashen duniyar cewa duniya cike take da matsaloli na tsadar rayuwa da ɗumamar yanayi a yayin da manufofin Majalisar Ɗinkin Duniyar ke fuskantar barazana.
The United Nations Charter and the ideals it represents are in jeopardy.
Manufofin Majalisar Ɗinkin Duniya da tsare-tsaren da take yi na cikin haɗari. Muna da rawar da ya kamata mu taka, amma kuma mun shiga cikin sarƙaƙiya ta gagarumar rashin taɓuka komai. Ƙasashen duniya ba su shirya ba, ko kuma ba su da niyyar shawo kan manyan matsalolin da muka shiga. Waɗannan matsaloli na yin barazana ga makomar rayuwar bil'adama da kuma ta duniya.
This crisis threatened the very future of humanity and the fate of our planet.
Taron Majalisar Ɗinkin Duniyar, wanda shine irinsa na farko da aka yi keke da keke tun bayan barkewar annobar corona, ya mayar da hankali ne kan mutane miliyan 50 da ke gab da fadawa cikin ja'ibar yunwa da kuma mummunan tasirin yaƙin ƙasar Ukraine.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. Ta wannan batu na yunwa da kuma tashin hankali na daga cikin dalilan da ke janyo rarrabuwar kawunan al'umma. A Najeriya, rarrabuwar kawunan al'ummar ƙasar da sauran matsalolin da ake fuskanta na daga cikin abubuwan da ake ƙoƙarin magancewa kafin babban zaɓen da za a yi baɗi. Ƙungiyar AANI ta ƙwararrun ɗaliban da suka halarci makarantar koyar da dabarun mulki da ke Kuru a Jos, wato a jihar Plateau, ta gudanar da wata babbar muhawara a Abuja game da mahimmancin haɗin kai ga 'yan Najeriya baki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ga ƙarin bayanin da Abdu Halilu ya aiko mana daga Abuja.
Dumbin mahalarta wannan zama sun gabatar da kasidu daban-daban da ke magana haɗin kai da kuma shawarwari da za su kawo dunkulewar al'umma a wuri ɗaya. MD Abubakar, tsohon sifetan 'yan sandan Najeriya, shine shugaban wannan ƙungiya, ya kuma ne ƙarin bayani.
Mun ga abu ya taɓarɓare, Najeriya tana cikin matsaloli da yawa. Zaman mu lafiya ya lalace ko ƙabilanci ya yi yawa. Muka ce ya kamata mu kawo mutanen da suka san abin da ya kamata su zo a zauna a tattauna yaya za a yi a haɗa kan Najeriya ta zama ɗaya, ko kai Inyamuri ne, ko kai Bahaushe ne, ko kai Bayarabe ne, ko kai Bafulatani ne, kowane ya za a yi a zauna lafiya, don mun ga cewa siyasar da ake tana ƙara raba kan mutanen Najeriya, kuma an kawo ƙabilanci da harkar addini duk ya ƙara raba Najeriya, kuma ga zaɓe yana zuwa. In aka tafi a haka, to lallai za a samu matsaloli da yawa.
Kamar ba kuma karo baganta zaɓen nan 'yan watanni za a ta sun rage.
Ka duba daga yanzu zuwa akwai wajen wata nawa, 7 ko 8. Muna duba lokaci ne saboda in aka yi shi da wuri, manta za a yi ma da abin da za a ciki. Shi yasa muka ce yanzu ne ya kamata a yi shi. Mun kira political parties, 'yan siyasa sun zo sun zauna, akwai chairman su ya zo, sun zauna sun ji abubuwan da aka faɗa. Mu nuna ma jama'a ga abubuwan da aka tattauna kuma ga inda aka dosa.
Kamar da mi da ne kuke son ku gabatar shi a takardar ku ta ƙarshe?
Ba zan iya gaya maka ba yanzu sai takardar ta fito, saboda ana rubutawa.
Kamar wani hanyoyi za ku bi ku sanar da jama'a kamar yadda kace kasumance?
Abin da muke ƙoƙari mu yi, za mu sa su a gidajen rediyo kamar kuma BBC, saboda mun san BBC tana da muhimmanci ko ina a duniya kuma ana sauraron ku.
Farfesa Umar Pate, shugaban jami'ar tarayya ta Kashere da ke jihar Gombe, ya dubi lamarin ta ɓangaren ilimi.
Yadda ilimi ya taimaka wa Najeriya ta zama ƙasa ɗaya, kuma yadda aka yi amfani da ilimi haɗo kan mutane, za ga ɗalibai daga sassa daban-daban, addinai daban-daban, iyayensu akwai masu shi, akwai masu hali, akwai masakaita. A zamanin da duk suka girma tare aka zama manyan mutane. To yau makarantunmu an rarrabu, akwai makarantun addini, akwai makarantun kuɗi, akwai makarantun talakawa. Saboda haka sai ga yanzu yara na girma ba su ma san junansu ba. Haka kuma saboda rashin zaman lafiya mutane na tsoron tafiya, sai ga yaro sai ya tashi karatu, duk karatunsa gari ɗaya zai gama. Aikin nan kuma za a kawo masa fayil da zai maganan Borno, ya maganan Port Harcourt, ya maganan Lagos, kuma bai taɓa zuwa ba. Ilimin mu da ya kamata ya haɗa kan mutane yanzu yana taimako wajen rarraba mutane, rarraba kan jama'a, daidaita jama'a. Ya kamata mu yi aiki mu tabbatar cewa makarantunmu sun zama makarantu da za a samu mutane daga ko ina a ƙasa su haɗu, malaman su zo daga duk sassan duniya, sannan a fahimci juna a gina Najeriya.
Yaya wannan ya kawo cikas ga haɗin kan 'yan Najeriya?
Akwai ko cikas sosai, domin ɗalibin da ya girma duk garin su bai taɓa zuwa ko ina ba, bai garwatsu da yaran daga wasu wurare ba, ba zai san al'adun wasu ba, ba zai fahimci sauran jama'a ba, sai ya ga kamar shi ne kaɗai, sai ya ga abun duk ya zama mutum ne gashi nan amma bai san ƙasar ba. Wanda baka sani ba kuma ba za ka mutunta shi ba, ba za ka ba shi daraja ba. To yanzu irin matsalolin da muke fuskanta kenan.
Kasancewa tsintsiyar maɗaurinki guda ga 'yan Najeriya shine zai kawo babban nasara a zaɓe mai zuwa. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta yayin da ake shirin zaɓen na 2023 a Najeriya, yau wata babbar kotun tarayya ta soke zaɓen fidda gwani na gwamna na jam'iyyar APC a jihar Taraba, wanda ya samar da Sanata Emmanuel Bwacha a matsayin ɗan takararta a jihar a zaɓen na baɗi. Yayin da babu wani martani da ya fito daga ɗan takarar da aka soke zaɓen nasa ya zuwa yanzu. Reshen jam'iyyar na APC a jihar ta Taraba ya ce yana jiran shawarar da uwar jam'iyyar ta ƙasa za ta yanke kan wannan batu. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya aiko mana.
Hukuncin da babbar kotun tarayyar da ke Jalingo, babban birnin jihar Tarabar, ta yanke ya ce bisa ga hujjoji da masu ƙara suka gabatar, kotun ta gamsu cewa ba a yi zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a jihar ba. Saboda haka ta rusa zaɓen da aka ce an yi, kuma ta bayar da umarnin a gudanar da sabon zaɓen fidda gwani na gwamna nan da kwanaki 14. Kana kotun ta umarci Emmanuel Bwacha ya daina bayyana kansa a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar. Wasu masu neman tsayawa jam'iyyar APC takarar gwamna a jihar ta Taraba ne waɗanda ke ganin ba a yi musu adalci ba suka shigar da ƙara kotu, inda suka ƙalubalanci ɗaukar da aka yi wa Emmanuel Bwacha a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a jihar. Mun dai ƙoƙarin jin ta bakin wanda aka soke zaɓen nasa, wato Emmanuel Bwacha, amma haƙar ƙoƙarin duk da muka yi bata cimma ruwa ba. Sai dai mun yi dacen samun Ibrahim Tukur El Sudi, shugaban reshen jam'iyyar APC a jihar.